أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na garin Agadas, a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Ammani, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci da fatan alkhairi gare ku da haɗuwa da muka yi ta wannan munasaba ta ɗaurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan Alhaji Ammani ɗin, shine Ahmad. Muna fatan Allah ya sa albarka ci wannan aure, da kuma abokinsa ɗaya angon da aka nuna mana yanzu, shi ma Abdul Karim. Dukansu muna musu addu'a Allah musu albarka. Na san cewa in an ce walima, mutane sukan ƙi cin abinci ma tun na rana ma, suna jiran me za a fito da shi. To na tabbatar insha Allah ta'ala za a karya ƙashi an jima kaɗan, za kuma a ja girki da taimakon Allah. So amma ku yi haƙuri mu ba ku abin da in kun ci girkin zai zauna lafiya ƙalau, ciki ba zai ƙulle ba. Ku ɗan ba mu lokaci kaɗan insha Allah kafin masu shirya abinci su gama shiryawa. Dan uwa Malam Ibrahim zai bayani ya za a gyara abin da aka kawo in Allah ya so yadda. A ni a gurguje abin da nake so zan yi magana a kai shine bayan godiya da addu'a ta alheri ga dan uwa Sheikh Awwal Abubakar mai shago akan muhadarar da ya gabatar. Da farko Allah ya saka masa alkhairi, wa ja'alahu Allah fi mizani hasanati. Ina so ne zan yi mana magana akan mijin ƙwarai da matar ƙwarai, tunda dai yau ga an gaye a gabanmu da takubansu a rataye da sandunansu. Allah ya masa albarka. Ya kamata mu yi bayani tunda dukan mu angwaye ne insha Allah, da wanda yake da shi da wanda kuma ya niyya. Muna so mu ji wane ne mijin ƙwarai. Gobe kuma malam zai muku bayanin mijin da ake yayi da matar da ake yayi, tunda daman ku 'yan yayi ne, yayi kuke nema. Ko ba komai wasu sa yi kasuwa ai. Da kuma ita kanta matar ƙwarai. A gurguje, yan wana musulmi, aure ni'ima ne, aure arziki ne, aure albarka ne. Babu wani annabi cikin annabawan Allah face sai da ya aure. Da nassin Alqur'ani, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah. Allah yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi da muka aiko kafin kai, babu shi wani annabi manzo da muka aiko kafin kai face sai mun sanya suna da mata, sun yi aure kuma suna da zuri'a, sun hayayyafa. Ko Annabi Zakariya, Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da rashin haihuwa, yana da matarsa tsohuwa, Ya kai shekara 120 bai haihu ba. Ga mutuwa ta zo, matarsa ta kai shekara 90 ba ta haihu ba. Ya roƙi Allah ya ce, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Allah, kada ka banni ni ni kadai, kai ne mafi alherin masu gaje duniya da abin da ke ciki. A wata ayar ya ce, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya Ubangiji, ina so ka bani daga gare ka zurriya mai tsarki, ‘ya'ya, ɗiya. Ashe yana daga cikin manufa ta yin aure shine a samu hayayyafa. Allah ya ce kowane annabi ya yi aure kuma Allah ya ba su zurriya sun hayayyafa. Allah madaukin sarki ya karɓi addu'arsa. Ya ce mun karɓa masa kuma mun ba shi Yahya. Ka duba fa, da Allah ya karɓi addu'arsa sai kuma ya ba shi ɗa, kuma ma ɗan kafin a haife shi ma an sa sunansa Yahya. Ashe kenan Annabi Zakariya baban Annabi Yahya ne. Ya yi mamaki a cikin wannan shekarun. Shi fa ya roƙi Allah ya bashi, amma da Allah ya ce ya amsa har an sa sunansa ma, ya kalli kansa ya kalli matarsa, ya ce anna yakunu li gulamun wa qad balaghani al-kibaru ko wa imra'ati aqir. Ga girma ya same ni, ga matata bakarariya ce ba ta haihuwa. A wata ayar ya ce qala rabbi ja'al li aya. Allah ya ce haka muka ga dama, haka Ubangijinka ya faɗa, haka ya ce zai. Ya ce ya Ubangiji, ko za a ɗan nuna mu wata alama dan ya ɗan samu nutsuwa. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Wata ayar kuma thalatha layalin sawiyya. Alamar matarka ta ɗauki ciki ya Annabi Zakariya shine zaka wayi gari ba za ka iya yi wa mutane magana ba, sai ka yi kwana 3 ba ka iya magana, illa kawai ramza, ishara, shine sign language ake cewa turanci, ma'ana magana da ake bil ishara. Daga nan aka samu zancen kurame, inda mutum kurma zai magana kai haka, kai haka, kai haka, kai haka, yana ganewa. Annabi Zakariya ya fara yi. Kawai sai aka ga wata rana ya fito yana zancen kurame, magana baki ya rufe. Ashe alama ne cewa Allah ya kaddara matar ta samu juna biyu. A wata ayar Allah ya ce wa aslahna lahu zauja, muka gyara masa matarsa, tsohuwa ce amma muka kyautata ta, muka gyara ta ta yadda za ta iya ɗaukan ciki. Inda mahaifarta ta lakuɓe, yanzu an tayar da ita ta dawo za ta yi aiki. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Haka ya fito yana yi mutanensa magana, yana musu ishara. Allah madaukakin sarki da ya kaddara ta samu cikin kuma ta haifi ɗan, kuma shi ma ɗan aka sa masa suna Yahaya, kuma annabi, annabi ɗan annabi kenan. Jama'a, wannan abin gabaki ɗayansa ta dalilin aure aka same shi. Kenan duk wanda ya aure ya raya sunna ne ta annabawa. Duk darajar mutum idan ba yi da mata ya yi ƙar. Duk kimar mace idan ba ta da miji ta yi ƙar. Dole ne in dai ɗan adam ne, mu dai a nan rayuwarmu kamalarsa ya zama yana da iyali, ko mun matsayinsa, ko mun sarautarsa, ko mun mulkinsa. Sai a ce ka amma fa bai da mata, sai a ce ka subhanallah, ba mata akwai mushkila. To ya ku maza, ku sani cewa kun raya sunna annabawa, kuma da wannan aure kuma an raya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam khasatan. Mijin ƙwarai a guje shine mijin da yake sauke hakkin da Allah ya ɗora masa. Yau za mu jibga muku kaya sosai. Duk mijin ƙwarai shine mai sauke nauyi. Yau dai za mu yi walima, yau za mu karya ƙashi, yau za mu yi kaza.
Amma ka sani ya kai ango ko ya kai miji, dukkan ku nan mazaje ne, kuna da mata, da ku nake ba da shi kaɗai ba. Ku sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora muku na wajibci akan Ubangijinku a matakin farko, don bin umarnin aure bin umarnin Allah ne. Sannan ku kula da hakkin iyalinku. Mijin ƙwarai shine wanda yake yin, wato yake taimakawa matarsa da ikhlasi da gaskiya. Idan ya shigo da cefane, in ya kawo tattasai, ya kawo tumatir, in ya kawo abinci, yana tunanin Allah zai ba shi lada saboda Allah ne ya ce yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kamata mu zama masu kyawawan hali da ɗabi'u. Ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Waɗanda suka fi kowa cikar imani a cikin muminai su ne waɗanda suke kyakkyawan ɗabi'a. Khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim. Zababbu a cikinku su ne zababbu akan matansu, masu kyautatawa mata. Mijin ƙwarai shine mai kyautatawa matarsa, ba mai kuntatawa matarsa ba, ba mai cin mutuncin matarsa ba. Mijin ƙwarai hatta mala'iku suna masa shaida yana kyautata zamantakewa da iyalinsa, shahadatan lahu bil khairiyya, suna masa shaida cewa yana aikata alkhairi. Mijin ƙwarai shine mai mutunci, mai takawa, mai tsoron Allah. Dole ne ka zama mai mutunci, kar ka zama mara mutunci. Ka zama mai jin tsoron Allah, kar ka zama fajiri, fasiki, ɗan ta'adda. Saboda idan baka da tsoron Allah, rashin tsoron Allah ka zai yi tasiri akan matar da ka aura. Tabbas za ka zalunce ta, tabbas za ka cuce ta. Wani mutum ya gaya wa Hassan ɗan Ali, ya ce inna li bintan, ni ina da ya, faman tara an uzawwijaha lahu, waye kake bani shawara in auren masa da yan nan tawa? Hassan ɗan Ali ya ce zawwijha liman yattaqillah. A wata riwayar zawwijha ila taqi, ka aurar da yarka ga mutumin da yake mai takawa ne, mai tsoron Allah. Fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yazlimha. A wata riwayar fa in abghadaha lam yuhinha. Idan yana son ta zai girmama ta. Duk miji mai tsoron Allah mai mutunci yana girmama matarsa, yana mutunta matarsa kamar yadda yake son matarsa ita ma ta girmama shi ta mutunta shi. Idan kuma baya son ta, yanayi ya kai ga yana fushi da ita, to bai zai wulaƙanta ta ba kuma bai zai zalunce ta ba. Wannan yana nuna cewa ashe ba laifi idan mutum yana da yarsa zai bayar da ita, nemi shawarar malamansa, ka nemi shawarar mutanen kirki. Duk wanda yake shawara baya tozarta. Ba wai ka bari kurin yarka ta je ta ɗauko wanda take so ta ce maka dole sai ka mata aure, ko kana so ko baka so, ba tare da ka tuntuɓi wannan magabacinka ba. Akwai yan uwanka, akwai ƙannanka, akwai yayyanka, akwai abokananka, akwai maƙotanka. Ka sanar da su wane ya zo neman yata, me kuke gani a kansa? Duk masoyinka ka iya neman shawararsa, amma kada ka nemi shawara a wajen maƙiyinka. Mijin ƙwarai na uku shine mutumin da yake mai fahimtar addini, kuma yana nuna muhimmancin kyautata zamantakewarsa ga matarsa. Mutumin kirki ne, ya san Allah, ya san addini, ba jahili ba ne. Duk macen da ta kuskura ta auri jahili dinkim, za ta ga jahilci a gidan aurenta. Zai yi ta mata hauka, don kuma haukaci ne, bai da ilimi. Zai ta mata kwaba, ya yi mata shirme, kuma wallahi bata isa ta ce ofan ba. Idan ta yi laifi ya ba ta kashi, in ta yi magana ya ɗura mata ashar, ya zage ta, ya zagi iyayenta gabaki ɗaya. Saboda bai da ilimi, bai zauna gaban malamai ba, bai ɗauki nasiha ba, bai ɗauki gargaɗi ba. Mai tsoron Allah wanda ya san addini shine yake koya wa matansa dawa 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 ya kamata ta yi alaƙa a cikin maƙota. Dan ba kowane maƙoci ne zaka bari matarka ta yi alaƙa da matarsa ba. In ba ka wallahi nan da nan za ta fitar maka da matarka daga gidanta, daga aurenta. Mai tsoron Allah wanda ya san addini, wayayye, mai kyautata zamantakewa da matarsa, yana zaɓa mata abokanai, yana ce da ita banu fulan qaumun salihun, Gidan wane mutanen kirki ne, banu fulan qaumu su. Ya ke matata, ya ke amaryata, wane wane a cikin makota ba mutanen kirki ba ne, ba na so ki shiga wajensu, ba na so in ga kina mu'amala da su. Duk mijin da bai yi wa matarsa iyaka ba akan waɗanda za ta yi mu'amala da su ba, to ba mamaki zai ga baƙin ciki da tashin hankali a gidansa. So ya kamata mijin ƙwarai ya zama yana himmatuwa da wannan. Ana samun matsaloli ƙwarai da gaske. Kana ƙoƙarin tarbiyya, ashe matar wani maƙocinka take lalata tarbiyyar matarka. Ta je gidanta, ta je ta ga abin da kai baka iya yi mata ba, ta zo ta tayar maka da hankali. Ta je gidanta ta ganta da wata suturar da kai ba za ka iya siyo matarka ba, ta zo ta gigita ka, ta tayar ma da hankali, ta ce sai ka bata. Kaga wannan me ya jawo maka? Saboda rashin ba ta shawara. Na huɗu, mijin ƙwarai shine mai karantar da matarsa al'amarin addini. Ya ku yan uwana musulmi mutanen Agadas, wajibi ne mu sani shari'a ne karantar da mata. Kada mu je mu auro mata mu zo mu ba su a cikin jahilci, ba mu koya musu addini ba. A karantar da ita tauhidi ya kafu a cikin zuciyarta. Ka koya wa matarka san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka koya mata gaskiya da mu'amala da gaskiya. Ka tsoratar da ita ƙarya da son yin ƙarya, in ba ka ba za ta cutar da kai da ƙaryarta. Ka koya mata hukunce-hukuncen tsarki, don idan jini ya zo mata ta gane jinin al'ada ne ko jinin rashin lafiya ne ko jinin haihuwa ne. Ka koya mata hukunce-hukuncen ibada, ta san a yaushe ake nafila, a yaushe ba a yi, wace sallah ce ake mata nafila, wace ce ba a mata. Ta san wajibcin sallah, ta san wajibcin azumi. Ka koya mata nafilfili na ibada, ya ake nafilar sallah, ya ake nafilar azumi. Ka koya mata huququz zawjiyya, hakkoki na auratayya. Ka ja mata hadisi, ka ja mata aya, ko ka kawo mata kaset ko bayanin malamai, ko ka tambayo, in an gaya ma ka gaya mata. Ka koya mata makarimul akhlaqi, kyawawan ɗabi'u, mutunta makota, girmama na gaba da ita, ta girmama ka, ta girmama iyayenka, ta girmama abokananka, ta mutunta dattawanta da dattawanka. In baka koya mata ba, za ta iya zuwa ta yi musu gatsali. Wani ya zo yana ba da labarin mahaifiyarsa ta yi kaza, ta yi kaza, sai matar ta sa baki ta ce, a ashe ba ta da mutunci? Na'am, dole ta gaya maka, saboda kai ka kawo sukar mahaifiyarka a wajen matarka. Daga cikin kurakuran da mazaje suke yi, sai mutum ya je ya ɗauko laifin iyayensa yana gaya wa matarsa. Me kake so ka koya mata? Babu ba gidaje mara fasali mara lissafi irinka. Yaya za ka ɗauko bayanin wani laifi da iyayenka suke maka kana gaya wa matarka? Za ta iya warware maka ne? Kenan kana nuna mata ta yi rashin ladabi wa iyayenka, kana nuna mata iyayenka ba komai ba ne, kana nuna mata iyayenka ba sa taimaka maka, wanda kai ma kuma bai dace ka bari ta rinka kawo laifin iyayenta wajenka ba. Iyaye sun wuce nan. So duk abin da ya shafi harkar gida da mu'amalarka da iyayenka, kar ka yadda ka kawo matarka kana ba ta labari kana gaya mata, don wata rana za ta je tana gaya wa iyayenta cewa iyayenka ba su mutunci. Ana iya samun matsala, wataƙila ka ga ba a jituwa tsakanin uwar miji da matar miji, ana samun matsaloli. Kada mutum ya zo mahaifiyarsa ta faɗa masa wani abu akan matarsa, ya zo ya ɗauka yana gaya matarsa. Ka ƙulla gaba da masifa da ba za ta taɓa ganin kimar uwarka da ta haife ka ba. Ko da mahaifiyarka ta zargi matarka, ka rufe wannan zargin, kar ka yadda ka gaya mata. Dan ku wallahi wata rana in ta gaya mata bakar magana za ta mayar mata. Saboda me? Kai ka fara zuwa ka ɓata mahaifiyarka a gaban matarka. Ku kiyaye wannan, ku daraja su. Na san mutumin da mahaifinsa ne ba shi da lafiya, ya kawo mahaifinsa gidansa, ya ce matarsa ta yi masa jinya, ta rinka dafa masa abinci da yake so, ta rinka ba shi abin da yake so ya sha ko ya ci. Wallahi matan nan sai ta ce, ni fa ba zan zo ina dafa wani ƙato abinci ba, ubansa ne ƙato, ai ni ba an auro ni ba, ni ba baiwa ba ce da za a je a kawo min majinyaci In zo ina bauta a kansa. Ubanka da ya haife ka, wanda inda ba dan uban ya haife ka ba, ai da ba ta same ka ta aure ka ba. Amma yau bai da lafiya, an kawo mata cewa ta yi masa hidima, ta ce a'a, ka je ka samu wanda zai taimaka masa. Haka ta yi ta barinsa da yunwa da wahala, bai da lafiya. Yau ka wayi gari matarka ba za ta iya ubanka hidima ba. Matarka baka isa ta ce ta dafa farfesu a kai wa ubanka ba, sai ta yi maka reni, ta rena maka hankali. Wallahi akwai mutumin da yake bamu labari, sutura ce aka zo sallah, ya sayo wa uwarsa, mahaifiyarsa, atamfofi irin na matansa masu tsada, sai kawo ya zube, ya mutunta matan fa, ya ce gashi nan ku zaɓa ku ɗauka. Suka zaɓa, kowace mata ta ɗauka, saura atamfa guda ɗaya ko guda biyu. Sai ɗaya daga cikin matansa sai take cewa wannan kuma na waye? Sai shi mutumin mijin sai yake cewa wannan na mahaifiyata ne. Sai ci ce eh, mahaifiyarka? Ai daman iri ɗaya za a yi mana. Ma'ana tana zargin ya za a yi irin atamfar da ya je sai mata mai tsada ya sayo wa uwarsa. Sai ta ce masa sai ka je ka raba muku kwana, ai sai ka je ka muku raban kwana. Ma'ana tun da ka daidaita mu da mahaifiyarka a sutura, to sai ka daidaita mu ma a raban kwana, ka je ta ba da kwanan girkinta ita ma. Wannan matarsa ta gaya masa wannan bakar magana. Me ya jawo? Shi kansa watakila bai nuna wa matarsa iyayensa suna da mutunci, suna da daraja ba. So mijin ƙwarai shine yana nuna darajar iyayensa a gaban iyalinsa. Ba su taɓuwa. Kina taɓa iyayena zan gigita hankalinki ƙwarai da gaske. Ki tsare darajar naki, in tsare darajar nawa. Ni zan mutunta naki, ke ma ki mutunta nawa. Amma wallahi ina gaya ma yanzu al'amarin ya lalace. Mahaifiyarka tsoron matarka take ji ta mata magana, saboda za ta iya yanka mata bakar magana. Allah ya sauke shi yasa auren ba albarka. So mu sani cewa wajibi ne duk mijin ƙwarai ya zama yana da wannan sifa. Sannan mijin ƙwarai shine mai gaskiya, baya ƙarya wa iyalinsa. Mijin ƙwarai shine mai amana. As-sidqu wal amana, waɗannan sifofi guda biyu larura ne a gidan aure. Ka yi wa matarka mu'amala da mu'amalar gaskiya. Ka zama mai amana ba maciyin amana ba. Zan buga misalai. Duk mijin da yake wa matarsa ƙarya, na farko dai ya saba wa annabi. Annabi yana cewa la yazalu rajulu yakdhibu wa yata'ahadu al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum bai zai gushe ba yana ƙarya, ya saba da yin ƙarya, yana mu'amala da ƙarya. Allah zai ce wa mala'iku ku rubuta mun wannan mutumin maƙaryaci ne har alauhul mahfuz. Mutum bai zai gushe ba yana yin gaskiya. Wa yata'ahadu sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Hatta Allah zai ce in dai kana gaskiya, zai ce ku rubuta mu wannan siddiqi ne, mai gaskiya ne. To akwai maƙaryata. Ba a yi wa mace ƙarya. Ita mace in baka fahimce ta ba za ta ja ka a ƙasa, za ta gigita ka. Kana mata ƙarya akan samun ka, ga abin da kake samu kana nuna mata kana samun sama da haka. Wallahi ba san babu ba. Duk wanda ya gina matansa akan rafahiyya, akan alfahari, akan nuna isa, alfahari a abinci, alfahari a wurin zama, alfahari a sutura, ƙarya a abin hawa, ƙarya a mu'amala, to ita za ta ɗauka fa haka ne. Ranar da abin ya yi ƙasa za ka ga rashin mutunci a wajenta. Za ta nuna cewa a ba ka son ta ne ka rage. Kuma rayuwar nan kuke gani dole ne mutum ya rayu akan irin yadda Allah ya ajiye shi, sai ka huta. Idan kana da 5,000, yi mata mu'amalar 3,500 ko 4,000, ajiye 1,000 saboda ɓacin rana. In ka dunkule 5,000 ɗin ka yi, gobe kana dawowa za ta ce akwai kaza kuma za a kawo. Kuma ita bata san babu ba, ta saba kullum jike ta ake yi. To ranar da ba a samu albashi ba, ranar da kasuwa ta yi ƙasa, ranar da sana'ar taka ta daina karɓuwa a gari, ba a sayan kayanka, dole samun ka yayi ƙasa, dole cefanen ka yayi ƙasa, dole karya ƙashin ka yayi ƙasa a gida. Ba zai karyu ba. Dole ka kama maleji.
To ita kuma bata san da wannan ba. To ka gina ta akan gaskiya, ka ce wance in na samu zan kawo, idan ban samu ba a yi haƙuri. Kamar yadda a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya samu ya kawo, idan bai samu ba akan yi wata 2 ko wuta ba a hura ba, ko murhu ba a je ba, ko kicin ba a dafa komai ba. Aka ce wa Aisha, da me kuke rayuwa? Ta ce muna rayuwa ne da ruwa da dibino, ruwa da dibino. So kar ku yi wa matan ku ƙarya, amma akwai ƙaryar da ta halatta. Wannan na kyau da zamantakewa. Sai ka ce kaf, a yau na je shagon abokane na ko abokina, na ga wasu atamfofi masu kyau, har na ɗauko zan kawo miki, sai na tuno kai ba kya mun ɗumame da wuri, amma in kin gyara zan kawo. Wannan ba laifi don ta daɗa kyautatawa. Na ga kaya kaza, wani takalmi na ga ya miki kyau, ya burge ni, amma Allah ya sa da na samu zan siyo in kawo miki, amma ina so a gyara ɓangaren kaza. Haka suke, kamar yara suke mata. Kana ɗora ta keken ɓera ne, hawa za ta yi ta ci gaba da tuƙa shi. Sannan amana, duk wanda ya auro mace kawo ta gida, to ya sani cewa akwai amanar Allah da aka danƙa masa. Aka raba ta da gidan iyayenta, aka raba ta da 'yan uwanta, aka raba ta da danginta, aka ɗauko maka ita, aka kawo maka ita. Bai kamata ka ci amanar iyayenta ba, ka bar ta da yunwa. In ta maka laifi ka zage ta, ka zagi iyayenta, wannan ba daidai ba ne. Ka ƙuntace ta, ka tozarta ta, ba ta ganin dariyarka. Ana ganin dariyarka da sakin fuskanka ne a wajen abokananka. Kana shigowa gida wai kai oga ne, wai an gama ko ba gama ba, kana murfutukewa, ka saka fuskar shanu kamar saniya, fuskar ka a turbune, fuskar saniya ba alamar dariya. Wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah yana so ya koya mana kyawawan ɗabi'u. Wallahi har guje-guje yake da iyalinsa. Nana Aisha take gaya mana, hadisi sahihi, tsere da guje-guje a cikin gida. Yana taya matansa tankaɗe, yana taya matansa surfe, yana taya matansa hura wuta, yana taya matansa yin abinci. Ta ce kana fi mihnati ahlihi, yana cikin hidimar iyalinsa. So amma mu saboda cin amana, lokacin yana santa kullum sai ya mata waya, ba ni iya bacci sai na kira ki wallahi. Wai shi ba zai iya, kuma fa ƙarya yake, bacci yake, lafiyayyen bacci wallahi. Duk wannan hayaniya duk an yi an gama. Ita ma ba za ta yi bacci ba wai ta ji muryarsa. Duk aka samari suke wannan rayuwar. A je a yi, amma tana shigowa gida to al'amura suna canjawa. Sai ya kwana biyu ma bai kira ta ba. Akwai matar da take sati 2 ko kula shi ba za ta yi ba. Wani ya ce wallahi malam ga ta nan sai ta jera sati 2 ko gaisuwa baya haɗan da ita. Na ce ba gaisuwa, ta ce yau me zan gaishe ka, ba gida ɗaya muka kwana ba, ba na san me ya same ka ba, in lafiyar ka kalau na sani, in ma ba abin ɗinka ba na sani. In kafin a aure ta ne, hello, yaya kuke, yaya, yana karya murya. Ba na so na faɗa dan ni na fara tsufa, na fara farfara. In wannan ne tunda ya ce shi matashi ne, shi sai ya gaya muku. Yawa mu yanzu na lahira muke nema. Yawa ya ta karya murya, ya ta kaza kaza kaza. In yana waya da ita cikin nutsuwa, baya son disturbing, baya son abin da zai ɗauki hankalinsa. To wannan budurwa ce. Amma in ta shigo gida, waya ina ta kira ne ba a ɗauka, ni fa ba na sai iskanci da rashin mutunci. Ita kuma tana ka yi haƙuri, saboda iyayenta sun koya mata a bawa miji haƙuri. In ka ji yana faɗa a waya to matar aure ne. In ka ji yana karya murya to budurwa ce bata shigo ba. Wannan so ake a malkato ta, a naɗo ta, a naɗo ta, a shigo da ita, a danne ta, to nan gurin za a casa ta. Wannan cin amana ne. Akwai masu cin amana da masu alaka da wasu mata. Ka auro ta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai a samu a wayarka kana da mata sun fi 25. Wacce a unguwar gabar, wancan unguwar tsakiya, wacce a sabon gari, wacce a Durku, wacce a gashi nan da hotunan su kana hirar su, kuma wai kana da matarka. Wallahi akwai mutumin da in yana so ya bakanta wa matarsa, take cewa malam a gabana yake kiran 'yan mata, yana sa handsfree yana hira da su.
Yana gaya wa matan mutane, 'ya'yan mutane, yana gaya musu maganganu na soyayya a gaban matarsa ta aure. Ta kwana ba ta yi bacci ba. Wannan cin amana ne, wannan rashin kyautawa ne, wannan rashin mutunci ne. Ka je ka yi alkawari a gaban iyayenta, za ka riƙe amana, za ka ciyar da ita, za ka shayar da ita, za ka tsare darajarta, za ka kai ta asibiti, za ka yi kaza, amma ka bata cikin wahala. Wannan cin amana ne. Mijin ƙwarai mai takawa ne, mai kulawa da amana, mai kyakkyawan ɗabi'a ne, mai addini, abu na shida. Sannan kuma yana mutunta danginta, abu na bakwai. Mai mutunta dangin matarsa, ba mai wulaƙanta su ba. Akwai wanda yake marowaci ne, shi fa in ya aure baya so ya ga kowa a gidansa. Wani ya ga 'yan uwan matansa suna zuwa gidansa, ya ce, ke ni fa waɗanga ƙatti fa, ni fa ba zan yadda ba, kullum ana dafa mun taliya ana cinye mun, ana dafa mun abinci ana cinye mun, me suke zuwa suke a nan ne? Duk ranar da ya ga danginta sun zo gaishe ta, to billahi azimu sai ya ci mutuncinta. Shi baya son baƙi, baya son ya taimaka wa wani. Wannan ba daidai ba ne. Kaga wannan kana nuna cewa halinka bai da kyau. Ko kuma uwarta in ta zo wajenta sai ya tambayanta, wai me ta zo yi ne, wai me ya kawo ta? Wannan ba daidai ba ne, yana kashe aure. In matarka ta gane ba ka girmama 'yan uwanta, ba ka son su, za ta ji ba daɗi. Mijin ƙwarai, sifa takwas, baya da almubazzaranci, baya da rowa, shine at-taktir wal israf a wajen ciyarwa. Da yawa a cikin mazaje akwai masu yi wa matansu rowa, ba zai sayo matarsa abin da take so ba, ko da yana da hali na sutura ko na abinci ko na kayan kwalliya ko na ado. Na'am, kafin ya aure ta zai cika mata akwati da kayan kwalliya, amma wallahi sai shekara 10 bai sake sai mata kayan kwalliya ba. Da wahala ka ga mijin da yake zuwa shago yana cefane wa matarsa na kayan kwalliya. Na taɓa yin wa'azi wata ran a wani gari akan taimakawa mata akan kayan kwalliya da ado. Sai wani ya ce, ai malam, ni yanzu matata kusan shekara 30 tun auren da muka yi, ni ban taɓa zuwa na sai mata ga jambaki ko gazal ko hoda ko na ko ban taɓa bata kuɗi ce ta siya ba. Ni kaina ma ina mamaki ma ina ma take samun kuɗi ta sai kayan adon nan. Kuma abun mamaki, in ka mutunta matarka ta gida, to shine na waje ba za su ɗauki hankalinka ba. Kaga wannan fodar da kake gani rambaɗau matan waje suna fesawa, da jambaki, da kayan matsa jiki, da takalma masu tsada na mutunci, da suturu na daraja da kake ganin matan waje suna sawa kana shawansu, to da ka sayo matarka, wallahi sai ta fi su albarka. Kuma galiban annabi ya gaya mana matan waje kan ma shedan ne ma yake ƙara musu kwalliya da ado, ba originally haka suke ba. Shedan ne, idan mace ta fuskanto shedan sai ƙara mata kyau, sai ƙara mata kwalliya, ba wai yana nuna tabbas haka take ba. To yawanci muna kashe matanmu. Ina ce kisa, muna barin su cikin ƙazanta. Mace ta zauna ba ta da turaren da za ta sa, ba ta da hodan da za ta shafa, ba ta da mai mai ƙanshi da za ta sa a jikinta, idan ka zo ka ji ƙanshi, ka hana ta. Rikici ake akan kuɗin cefane ma ba ka iya bayarwa, abincin da za a ci ma a gida ba ka iya ɗaukan nauyi, ka manta da wannan janibin. Shi yasa kana auren mace tana shekara 1, 2, in ka fara kallon ta sai ka kamar daga kabari ta fito, ta mokaɗe, ta fita daga hayyacinta. Da ta zo da ɗan ni'imarta da na budurci da ɗan haskenta a gidan iyayenta, yanzu ta fara koɗewa, sai ka fara faɗa da ita, sai ka fara gaba da ita, alhali kai ka kassara ta. Ta haihu ɗa ɗaya, ta fara motsewa, ta ƙara haihuwa, ta fara gajiya, ta ƙara wata haihuwa, ta fara fama, ba man shafawa, ba turaren gyara ɗaki, sai ka zo ɗakinka ka ji wari, idan ka je ɗakin abokinka ka ji ƙanshi. Kai ka kashe matarka, kai ne baka kawo abin da za a sa ƙanshin ba. Galiban maza muna da wannan raunin, ba ma yi. So kuma mata suna buƙatar wannan. In ko baka yi ba, a saci kuɗin cefanenka a je a saya, ko ka bayar dan Allah, ko kuma a ɗauka a yi. Kuma wallahi halal ne, muna ba su fatawa, halal ne in sun saci kuɗin cefane sun sai man shafawa, ba haramun ba ne. Halal ne don saciri kuɗin cefane ta sai man da za ta gyara gashi, ka gani ka ji daɗi. Yaya za ta zo ta kassare kanta tana da ƙarancin shekaru? To ko tsohuwa ce, in aka mutunta ta ai tana mutunci, ballantana yarinya ƙarama. So muna illata matanmu ta rashin hanyar, wato rashin kulawa da su. To rowa ba ta da kyau. Akwai kuma masu almubazzaranci, 'yan ƙarya, kamar yadda na muku bayani ɗazu, ba a son haka.
Allah ce walladina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Abu na tara, miji na ƙwarai shine wanda yake nisantan alghizda wa shidda ma al'ahal, kakkausar mu'amala da tsananta wa iyali. Kai kullum baka da tausayi, baka da rahama, baka da kalma ta ƙauna, kullum zagi, nema kake ta laifi ka zage ta, ka zagi iyayenta. Baka da ainihin wato lutf, baka da ru'una, kai kullum tsoronka ake ji. Ga babanku ya dawo, kun shiga uku. Yanzu kai yanzu ya kamata a ce in ka dawo gida mata suna tuntuɓe, suna shiga ɗaki suna ɓuya. Wallahi akwai matar da take gaya mun cewa idan mai gidansu ya dawo ya kama faɗace-faɗace da zage-zage, dukansu zuwa suke suna shiga ɗaki suna rufewa, saboda zagi cin da ya zo ya ga an zubar da wani abu a ƙasa, a shar zagi, cin mutunci, ya daki yaro ƙarami wanda bai san hawa ba bai san sa, tashi kai ma don ubanka ka tafi gurin uwarka, wani ka yayi ta duka. To ina ruwan yaro da ka zagi ubansa? Kai ne fa uban, kuma laifin ba na yaro ba ne. Ta ce wallahi malam ko kujera ya samu sai ya jefe ki da ita. Ta ce da ya shigo sai ka ga sadab sadab, in ya fara zagi nan sai mu shiga ɗaki sai mu rufe. Ta ce wata ran ya biyo ni dan wulakanci, rufewa zaki ko? Ya ɗauki katako yana dukan ƙofa, ki buɗe. Ta ce to faɗa kake yi, ka gama faɗan ka, ina ji ai a cikin ma ina ji. Haka fa muke rayuwa, babu tausayi, ba rahama, ba jin ƙai. Manzo Allah ya ce, Allah yana cewa walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Da mai kakkausan mu'amala ne kai, da wanda da mutum ne mai yawan fushi kai, da wanda baka da mu'amala mai kyau ne, da duk sahabban nan sai sun baje, ba za su zauna a kusa da kai ba. Tausayin annabi yasa aka taru a wajensa, kyakkyawan mu'amalansa yasa ake son sa. Da kana da ɗabi'a mara kyau, ɗan adam kullum gudun wanda yake masa faɗa yake, wanda yake cin mutuncinsa yake, baya iya zama da shi. Ko me zaka bashi sai ce kai ni ba zan iya zama da wani ba saboda baya mutunta mutane. To ka ga matarka da kake aure yau da gobe kullum ka ajiye ta, ka fita kasuwa ita ba za ta fita ba, ka tafi gona ita ba za ta je ba, ka tafi wata ƙasa ita ba za ta je ba. Kullum fa har kiyama ta tashi fa tana fa gida. An gyara gari, an kyautata kaza, ana zuwa a kallo a ji daɗi, ita ba ta zuwa, kullum tana zaune a gida. Yanzu bai kamata ka kyautata mata ba, bai kamata ka faranta mata ba? To mijin ƙwarai yana nisantan mummunan ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'a irin ta tsanantawa. Annabi yake cewa inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unf. Allah mai tausasawa ne, rafiq ne, kuma Allah yana son tausasawa, kuma yana bayarwa ta dalilin tausasawa irin abin da baya bayarwa a dalilin kuntatawa. Hadisin Imamu Muslim ne. Abu na goma, shi miji na ƙwarai baya neman kuskure da laifuffuka, baya kafawa matarsa tarko. Ka san cewa ake ai ina kula da ke, jira nake ki yi kaza, da kin ga bacin rai a gidan nan. Wannan ba daidai ba ne. La yatatabba'u al-asarat wal hafawat, baya bin tuntube, baya bin zallat. Kada ka zauna wai kai jira kake ayi laifi kai ci mutunci. A'a, ka ce baka so ayi laifin. Idan an yi laifin a gidanka sai ka ga da ganganci aka yi, sai ka yi nasiha. Kuskure aka yi, sai ka ja hankali. Idan abin ya yi tsanani ya maimaitu, to lokacin kuma sai ka yi amfani da kujerarka ta mai gida, ka girgiza gidan, a san cewa an yi abin da ke ba daidai ba. Amma komi faɗa, an jefar da cokali a ƙasa, ka yi zage-zage. Yara sun ci biredi sun rage, ka yi zage-zage. An zo ba a sa ma ruwan wanka ba, ka ɗuɗɗura ashar. Ba ta gama abinci da wuri ba, ka zagi iyayenta. Ka dawo daga kasuwa ba ta san ka dawo ba, ka ɗuɗɗura mata ashar, ka ci mutuncinta. Kai kullum faɗa, kai komi faɗa. To sai ka ji matan suna cewa ku bashi zai faɗan sai gama. Kaga gaba ɗaya baka da nauyi a gidanka. Ku kula, ko faɗa ne, ko malami mai faɗa ne a makaranta, aka saba da jin faɗansa, to darajarsa ƙasa take kuma ba a jin tsoronsa. Sai a ce ba faɗa ba ne zai yi, ya zo ya yi. Kai ko duka yake kullum, sai a ce ba duka ba ne, ya zo ga da gadon baya ya gama duka, shikenan. Amma wanda kafin ya yi faɗa sai ya ɗau lokaci, to ana jin tsoron faɗansa. To mai gida mai dabara, mijin ƙwarai, Shine yana duba laifin da ya dace ya yi magana akai sai yayi. Akwai abin da wallahi kana gani fuskar ka kawai za a gani an san baka yadda da abin ba. Yara za ka tarar a gida da ka ɓata rai wucewa ka zo kaga suna wani abu ba daidai ba, daga fuskar ka za su gane baba bai son wannan. Akwai abin da ba kai za ka yi magana ba, uwarsu za ka sa ta yi musu magana. Akwai abin da ba kai za ka yi magana ba, yayyansu za ka kira ka ce yara suna kaza, kuna gani ba za ku musu faɗa ba. Sai ka sa wani yayi, dan kai kalmar ka mai tsada ne. Duk abin da aka ga ka zo gida kana faɗa to babban abu ne. Amma mai gida ya zama ƙaramin abu sai ya yi magana, da babban abu sai ya yi magana, da abin da ya dace da wanda bai dace ba sai ya yi magana. Ka yi magana a ƙofar gida, ka yi magana a soran gida, ka yi magana a ban ɗaki, ka yi magana a cikin ɗakin ka, ka shiga ɗakin yara, ka yi zage-zage, ka shiga ɗakin baƙi, ka yi zage-zage, ka zagi mai aiki, ka zagi mai shara, ka zagi direba, ka zagi aljanun gidanka, kowa ma ka zaga. Ai ba daidai ba ne. Kenan ya kamata kalmominmu mu karanta su, kar mu yawanta surutu da faɗin maganganu. Kuma kar mutum ya zamanto, na gaya muku, yana bin ya so a yi laifi ya kama. A'a, ka ce kai baka so maka ga laifin. Abu na 11, shi mijin ƙwarai shine wanda yake da tausayi kuma yana da afuwa. Idan an yi laifi, in aka ce ya yi haƙuri, to yakan ainihin wato yi haƙuri. Idan ya kama mace da laifi, in ta ce don Allah ka yi afuwa, to yana yin afuwa. Ba mutum ne da an ba shi haƙuri bai ce ba zai yi ba, kuma ba za ka yi, dole ka yi, dole ka yi. Ko ka ce ba za ka yi ba ɗin sai ka yi. Ni za a wa rashin mutunci, wallahi za ki gani. Sai ka tabbata ce to me zan gani? Kullum cewa kake za ki gani, tun shekarar da ta gabata za ki gani, to me za ta gani? Gwanda ka ce na yafe. Wai wani mutum ne ana ba da labari, wai Allah ya jarrabe shi da matarsa, wala idan ya mata wani abu ita bugu take, matar take bugun su suke ba shi kashi. Ta zo wata rana ya mata wani laifi, ta ɗauki hannu ta rabke shi. Ya ce ni kika daka? To wallahi kar ki ƙara. Ta ce in an ƙara me za ka yi? Na dai gaya miki wallahi kar ki ƙara, ai ni ba bawanki ba ne. Ta daga hannu ta daɗa kwabɗe shi. Kika dake ni ko? To shikenan za ki gani. Ta ce to me zan gani? Ta daɗa ɗauko katako ta daɗa zabge shi. Ya ce kika dake ni? Shikenan za ki ga tashi hankali, za ki ga masifa. Ta ce me za a yi? Ta daɗa make shi. To shikenan ki je ki ci gaba da duka. Bai zai iya ɗaukan mataki ba. To duka wannan idan baka da siyasar zamantakewa za a gane loganka da lagonka. Sai a ce ai ba zai yi komai ba, ba abin da zai yi. Ina fata ana fahimta. So abu na ƙarshe, abu na 12 cikin sifofin wato mijin ƙwarai shine wanda yake baya dukan matarsa, baya dukan matarsa, yana kyautata wa matarsa. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Wanda kuke jin tsoron kuka san kangarewarta, mace da ta kangare a gida, to ku yi musu wa'azi. Allah ya ce ai musu wa'azi. Haka dai za mu gaya muku, wa'azi shine solution mai kyau na gyara ainihin wato mace. Kai mata wa'azi, kai mata gargaɗi. Idan ta ƙi jin wa'azi, to a ƙaurace mata. Allah ya ce a ƙaurace mata. Wahjuruhunna fil madaji, a shimfiɗa. Idan ta ƙi ƙauracewar, to ku dake su. Wadribuhunna, sai Allah ya ce a dake su. Manzon Allah sai fassara dukan wani duka darban ghaira mubarrahin, ba dukan da yake karya kashi ba, ba dukan da yake kumbura jiki ba, ba dukan da yake zubar da jini ba. A dan dai casa ta kaɗan haka dai abin nan, amma ba wadda za a ɓalla kashi ko abin nan ba da sauransu. Wata rana mata sahabbai suka ji wannan ayar, suka yi ta ba mata kashi daidai gwargwado. Shine mata suka yi taro, suka zo suka samu annabi suka ce ya Rasulallah, ya kamata a neman mana yanci a wajen mazajen nan namu, dukan ya yi yawa. Sai annabi ya tara mazan Ya ce wanda yake dukan matarsa laisa ula'ika bi khiyarikum, baya cikin zababbunku. Ya ce yanzu ɗayanku baya jin kunya ya ɗauki abin duka ya bugi matarsa kuma ya zo ya neme ta. Da kansa shi da aka saukar aya shi ya fassara wannan. To amma yau akwai masu ba da kashi sosai, kamar yadda ita ma matar akwai mai ba da kashi. Shi ma namijin akwai mai ba da kashi. Duka shi daman da an yi abu kawai kashi yake bayarwa. To wannan ba daidai ba ne. Ba uban da zai yadda a wannan zamani ya ɗauki ‘yarka, ‘yarsa ya baka kana dukanta, ba zai yiwu ba. Wani ya da kayayyanta suka je suka yi layi suka ce wallahi sai mun baka kashi kai ma. Ya za a yi mu baka ya kuma ka dake ta? Me ta maka? In ta maka laifi ka ce ta tafi gida, a zo a yi sulhu a gyara, mu mu mata ladabi. Amma ba wai ka zo mun baka ita a matsayin matarka ta aure kuma kana ba ta kashi ba. Wallahi malam, wani mutum ya taɓa zuwa daga wani gari nesa ba kusa ba, ya same ni a masallaci wata ran. Ya ce malam neman ka nake, daga wani gari na zo. Me ya faru? Ya ce wallahi malam ko na zo ne ina neman fatawa a gare ka, ina shaida maka sai na buge babana wata ran. Na ce kai, mahaifinsa ne ya ce sai na rafke shi na buge shi. Me ya faru? Ya ce malam kawai mahaifiyarmu ta haife mu shekaru aru aru, tana da wasu sun yi aure, mun shekara 30 40, mutumin nan in ya zo ta yi masa laifi sai ya sa ta a gabanmu ya ta dukanta tana kuka, tana wayyo Allah ku cece ni ‘ya'yana. Ta ce mutumin nan muna zuba masa ido mun mutunta shi a matsayin uba, ya ɗauki itace yana dukan mahaifiyarmu. Ya ce ni na kasa gane wacce fatawa zan yi aiki da ita akan mutumin nan. Ka duba wani abu fa malam, mahaifiyarsa ce, shi kuma wannan ubansa ne, amma da ciwo ya ga mahaifinsa ya kwantar da mahaifiyarsa yana ba ta kashi. Kaga ya saba wa sunna. To yaron ya ma yi ilimi ai, ya zo yake tambaya yana neman in bashi fatawa zai je make shi. Na ce a'a, ba laifi in yana dukan tunda ka ɗan yi ƙwari ka ɗan riƙe shi haka. To gaskiya ne, ka riƙe Allah dai ka riƙe shi, ko in ya je za ya dake tan kai ka sunkuya shi ya dake ka, ka kare mata. Sannan kuma ku haɗu da kai da 'yan uwanka ku ba shi shawara cewa ba daidai ba ne, abin da ya yi ba daidai ba ne, ko a samu na gaba da shi. To yanzu kaga wannan ai kashe gida ne. To ko babban ɗanka ne ko yaron da ya girma a gaban ƙannensa kake dukansu, ai ba su ji daɗi ba. So duka abin da ya shafi wannan harkar doke-doke, to wannan ba daidai ba ne ba. So yan uwa, wannan shine abu guda 12 da nake so zan faɗa akan mijin ƙwarai insha Allah ta'ala, saboda yanayin lokaci kuma gashi lokacin bai zai ishe ni na faɗi na matan ba. Akwai na matan su ma sun kai 10, ba zan iya faɗa ba, sai dai wani karo in mun sake haɗuwa ko in mun karanta a wani wurin insha Allah ta'ala. In kuma malam ya zo, ko da ke kamata ya ma in na samu matan in gaya musu kawai, tunda ku maza ne na gaya muku naku, na gaya wa matan nasu na mata insha Allah. Barin dakata saboda kada wa'azin ya zama ba a fahimta ta, ana jiran kasusuwa ne da abin da za a makulansa. Ai ƙwarai, dan na ga wasu idanuwa sun fara kallon ƙofar nan suna tsammanin ko za a shigo da abubuwa ne. Barin dakata a nan, na san akwai fatawoyi da tambayoyi. Kuma an goma shi ma lallai ba lallai gane karatun nan ba, dan na ga muna yi yana dan harara na haka. To yau ba za a kai ta ba sai bayan 12 dare. In ka fita ma ba kowa a gidan. Ai ƙwarai su angwayen. Ai na ji labari a Gadas ba a kai amarya sai bayan 12 dare. Na ce ka amma fa mutanen nan sun burge ni. A'a yayi 12 daren gwanda ma a kai 12 su san darajar matan. Yawwa, to Allah ya ba mu dacewa. Wasu kuma bayan magariba suke kaiwa. Barin dakata a nan insha Allah, kan na shiga hakkin masu abin nan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, amin summa amin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alheri game da wannan nasiha wadda ina ganin waɗanda suka haɗu nan ma'aurata sun girgiza da yawa daga cikinmu. Shi yasa sai kabarbari ake yi. Allah ya saka da alheri, Allah ba mu iko aiki da abin da Malam ya karanta muna. To kamar yadda aka ce da insha Allahu walima ce aka zo yi.
Wali na Allah ya saka da alheri. Uban angon ne yake mika godiyarsa game da nasihan da aka yi, da haka muna fata Allah ya saka mishi da alheri. Tambaya guda ɗaya ko biyu za mu yi ƙoƙarin amsa su, sauran ba su da munasaba da kuma darasin. Sannan kuma muna so akwai waɗanda muka amshi tambayoyinsu jiya da kuma yau, insha Allahu gobe wa'azi na ƙarshe da za a yi a Masjid Quba, Quba Sunna, insha Allahu can za a yi amsar tambayoyi insha Allahu. Sannan kuma akwai wa'azi na mata shi ma a nan Quba Sunna, shi ma daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 in Allah ya so ya yarda. Don haka yadda aka yi ma maza nasu maudu'in na dare daga sallar magariba har zuwa lokacin da aka tashi, na dare daga sallar magariba har zuwa lokacin da aka tashi insha Allah. Sannan kuma na mata shi kuma daga ƙarfe 10 har zuwa 12. Don haka yadda aka samu aka siffanta mazaje waɗanda suke nagari, to haka insha Allah muna buƙatar malam ya abin nan ɗin mata su ma can a faɗi musu nasu. Don haka kowa ya ƙoƙari ya kai iyalin shi can su ji wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Tambaya ta farko, ko da ke tambaya wannan ba tambaya ba ne, neman du'a'i ne. Wani bawan Allah ya ce Allah ya jarrabi ko dan uwansa da wani abu na fitina na mace kamar ko jifa da suke cewa ko sihir, yana neman taimakon du'a'i na yan uwa musulmi, Allah fidda shi daga cikin wannan matsala.
To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye mana dukkan larurorinmu. Allah ya sani muna da buƙatu a wajen Ubangiji, kuma kowane ɗaya daga cikinmu inda za a ba shi dama akwai abin da ke damunsa, ko shi ko ɗan uwansa ko iyayensa. So duk wanda ya zo wannan guri yake da wata buƙata, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah maɗaukin sarki ka biya mana buƙatunmu, ka yaye mana damuwoyinmu, ka ƙara mana lafiyar da za mu yi maka bauta.
Tambaya ta biyu shine bambanci tsakanin abin da ake ce ma al'ainu, kandun baka, da kuma maita.
Idan wato akwai matsala da ke faruwa wanda ya kamata mu fahimce ta, a mu gane. A cikin hadisi Annabi ya ce al'ainu haqqun, lalle al'ainu gaskiya ne. To wasu sukan ce maita, al'ainu sai su ce maita. Maita a ƙasar Hausa shine kamar wani abu ne na tsafi, a ce wane yana kama kurwar mutane. Maita maye mai cin mutane, wanda ake tunanin in wane ya mutu sai a ce ai mayu ne suka cinye shi. Ina fatan kuna fahimta. An canfa abin, wasu sun gamsu sun yadda da shi. Wata rana mun yi tafiya mun je wani gari wa'azi, wata tsohuwar mata ta zo ta same mu tana kuka, ta ce don Allah a taimaka a kira 'ya'yanta a yi musu wa'azi, saboda tana da 'ya'ya da jikoki duk sun ƙaurace mata, wai an ce ita maiya ce, wai an ce ita maiya. Ta ce ita kuma ta san meye maita ba. 'Ya'yanta sun watsar da ita, kowa gudunta yake, ta shiga uku, ta rasa inda za ta sa kanta. To magana ta gaskiya, a musulunci babu wani abun da ake ce da shi maita, kuma ba wannan shine al'ainu, ba shine maita ba, kambun baka ake cewa. Menene kambun baka? Kambun baka shine wasu mutane ne Allah yakan halicce su, a bakinsu yana ɗauke da matsala in sun faɗi wani abu, ko in sun ga wani abu sun yi sha'awa, ko in sun aibanta shi. Wannan ko a cikin sahabbai an samu. Mai kambun baka idan ya ga motar ka sabuwa ya ce kai, wanga mota ta yi kyau, kai nawa ka saye ta, ya yaba ta. Inda yana da kambun baka, insha Allah kana tashi kafin ka je wani guri za ka je ka faɗa rami ko ka yi haɗari ko wani ya buga maka ko ka samu matsala. Mai kambun baka in ya ga rigar ka mai kyau, in dai ya buɗe baki ya yabe ce kai wannan riga ta yi kyau, kuma bai ce masha Allah tabarakallah ba, Kana zama sai dai ka ji rigar nan ta farke, ko ka zauna a teburin unguwarku kana ɗagawa kusa ya yaga ta kyat gaba ɗaya. Mai kambun baka ne maka illa. Mai kambun baka ko yaro ya gani mai halitta mai kyau ya yaba, ya ce kai wannan yaro kaza, to yaron nan ya rinka kamuwa da ciwuka kenan da cututtuka, in bai da nisan kwana ma mutuwa zai. Mai kambun baka duk abin da ya gani in dai bai ce Allah sa albarka ba, in dai bai ce masha Allah tabarakallah ba, to wani abun sai ya samu matsala. Shine ake so ko mota ce kake da ita mai kyau sai ka rubuta masha Allah tabarakallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani ya zo wajensa ya ga wani abu ya yaba, ya ce kai wanga abu yana da kyau. Sai annabi ya ce halla barakta, ina ma da ka ce masha Allah tabarakallah. Ai shine bahaushe in ya ga abu aka kawo masa ya yaba sai ce tubarkalla. Tubarkalla ana nufin tabarakallah, Allah ya sa albarka. Shine abbreviation ne, kamar takaitawa ne na me tubarkalla tabarakallah. Wannan tabarakallah masha Allah tabarakallah shine makarin kambun baka idan mutum yana da shi. Wayan nan wallahi in mai kambun baka ya ga ta burge shi, ya ga ta burge shi, inda ya magana ya ce wannan waya tana da kaza, to insha Allah kana waya hello kaza kaza kaza, wani zai mai moto zai maka phone tit, sai ka sake ta, tana faɗuwa sai ta fada kwata, zancen ka ya kare. To shi mai kambun baka duk abin da ya gani ba zai ba shi matsala, haka yake. To kuma matsalar ita ce kai ba lalle ba ne ka iya ganewa kana da wannan abun ko baka da shi. Wani yana da shi, wani bai da shi. To shine aka ba mu ka'ida, duk abin da muka gani ya burge mu muke sha'awarsa, mu rinka cewa masha Allah tabarakallah. A hadisi sahihi ingantacce an ma faɗi maganin kambun bakan. Idan misalin wani ya ga wani abu ya kamu da shi, dan ko a lokacin annabi abin ya faru, cikin sahabbai abin ya faru, wani yana da irin wannan ɗabi'ar, ya ga abin ya yaba bai ce masha Allah tabarakallah ba, mutum ya kamu da illa, ya kamu da ciwo, ya kamu da cuta. To sunna ita ce sai a kira mai kambun bakan, sai a sa yayi alwala, a tari ruwan alwalan, sai a yayyafa wa shi marar lafiyan, sai kaga ya tashi da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ake ce da shi mai kambun baka. To mu kuma a Hausa sai mu ce mai maita ne, sai mu ce wane maye ne. To kuma yana iya faruwa mutumin kirki ma, mutumin ƙwarai ma wannan abun ya same shi, saboda shi ma abu ne da kawai haka Allah ya shiga tattare da wasu mutane, shi ma bai san yana da shi ba. So wannan shine abin da ya kamata mu gane dangane da kambun baka, shine yaya maganinsa. Masha Allah tabarakallah. Wallahi gidanka in ya gani mai kyau mai kambun baka, kayi gini ka abu na in tsautsayi ya sa ya zo ya gani ya faɗi wani abu bai ce masha Allah tabarakallah ba, sai kaga ya fara daddatsewa nan da shekara ɗaya ko wata ɗaya ko wata biyu. Ko kaga kana ta zurubtu abun hawanka gashi sabo amma kana ta faman gareji, kaga abun ya ishe ka. Mai kambun maka ne ya jefa maka yan kalmominsa shi ma. So wannan dai shine abin da na sani akan kambun baka. Kuma ba mu a Hausa muna da maita, ni na sani tun muna yara akan ce wani maye ne, wani maye ne, wance mai ya ce. Wannan wani abu ne na gargajiya, maita da ake da shi a gargajiyance. Amma in dai al'ainun nan ne da annabi ya faɗa a cikin hadisi, to wannan shine abin da malamai suke fassarawa. Wallahu alam. Mun sani wa malam ko kana da ƙarin haske da ƙarin jawabi. Kai ma dai a gaggauce kake a gama a shiga waliman nan, naga alamar ka insha Allah. So bari mu dakata anan insha Allah, tunda akwai wata haduwar insha Allah. To insha Allah ya ku yan uwana da gaba ɗayan ku, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan taro da muka yi kuma wannan rana da aka sa mata sunan walima ga waɗannan angwaye, na farko dai Ahmad ko na biyun kuma Abdulkarim, dukansu gaba ɗaya muna so su tashi kowa ya gansu, ba wai dan ba ku san su ba. Masu kyamarar nan ku haska mu, kai daga takwabin nan naka Malam Ahmad in ganshi ko baka zo da shi ba. To masha Allah, ku daga dan ya dan shiga ƙasar ɗin mu, mun je Najeriya mu ce ga angwayen Agadas. Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Haka ake so mutumin da yake da al'adarsa wacce take bata saba shari'a ba, kada ya saba mata, ya yi ta. Yanzu a wasu wurare angwayen ba haka suke shiga ba, kot yake sakawa da ƙaramin kaya, ko ba ka eh? Cravat da cravat da kot ya saka, bai zai yi saka wannan babbar rigan ba.
Bai zai ɗaura wannan rawanin ba. Yanzu duk wanda ya ga waɗannan ya san sun gaji rawani, sun gaji mutunci, kaya na rufe jiki, sannan ga al'adarsu na iyaye da kakanni, wani abun barazana haka, don ita kanta amaryar nan ta san cewa fa ba wasa, za a gigita ta. A na sani na sa kuɗi ne wani a to in an ga wannan ai ta san cewa ba wasa, ai akwai naira kenan, ko ba ka ba ne ba? So ba laifi ba ne ba mutum ya kula da al'adarsa. Ko Balarabe ai yana da al'adarsa, yana da kayan da yake sawa, yana da suturar da yake sawa. So muna musu addu'a Allah ya albarkaci aurensu, kamar yadda ta dalilin su muka haɗu, muka yi raha, muka yi zumunci, aka yi wa'azi. Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya da zaman lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki ya kare su da dukkan hau da fitina. Allah kuma ya albarkaci iyayensu. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Allah ya ba su haƙuri. Allah sa wannan sifofi na mijin ƙwarai da aka faɗa sun ji kuma za su yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Allah ya sa matan su yi musu ladabi da biyayya. Ubangiji ya albarkace mu, ya albarkace su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a yi bayani yadda.